Assalamu alaikum warahmatullah. Kaftin Ibrahim Traore jiya ranar Litinin 9 ga wata wannan na Juin 2025 da aka daga kirari Hymne Confédéral na AES, ya yi hidabi ya ce ana neman duk yadda ake a sa rashin jituwa tsakanin waɗannan shugabannin guda uku na ƙasashen AES, tsakanin shi, tsakanin General Tchiani, tsakanin General Assimi Goita. Ya ce duka duka abubuwa ake ta ƙasa ta ina ne, duka yadda ake don yardan taɓace, sai a hiddo wani labari ko kuma a hiddo wani abu ko kuma a ce wani abu dai tsakanin su, ana so ɗaya ya ci amanan ɗaya ko kuma ɗaya ya ƙi yarda da ɗaya don tafiyan nan ta AES ta ɓace. Ya ce akwai lokaci kullum in ana tahiya daga an kwan biyu kullum sai su riƙa gane da cewa wannan yaƙin da suke na samun incin kan ƙasashen nan namu na AES abu ne mai mahimmanci kuma dole su ci gaba da tafiya. Abu guda ya ce babban matsalan ƙasashenmu na AES shine na cewa ƙasashe ne masu arziki, arziki gare mu na kirki. Burkina ya ce, Mali ya ce, Niger ya ce, duka ƙasashe ne masu arziki. Kuma ƙarewan matsalan da ta zo sai ya zamanto aka yi yanzu su da suka zo shugabanni sai suka gane da cewa muna da arziki. A da in siyasa mu, in kuna tuna, kullum waƙan talauci suke mana, su je nan su yi bara, su je nan su nemi taimako, su dawo cikin ƙasa, kullum su ce mana mu talakawa ne, ba mu iya rayuwa sai da taimako. Kenan sai ya zamanto babu matsala tunda Turawa suna kwasan abin da suka ga dama. To babban matsalan da muke da ita yanzu shine na cewa mu mun san da cewa muna da arziki kuma muna so arzikinmu ya yi aiki ga mu, mu ci gaba ga ƙasashenmu. Ibrahim Traore ya ce lokacin nan yanzu shine lokacin da mahi kowane lokaci mahimmanci na cewa mu ƙara haɗin kanmu, mu ƙara kamawa. Ya ce idan sojawa suna cikin daji suna kare ƙasa, to mu kuma 'yan ƙasa, ya ce ma'aikata ya kamata su ma su yi sacrifice don su yi aiki tsakaninsu da Allah su kare ƙasa. Mu 'yan ƙasa dole mu ma mu kare ƙasarmu. Cikin ƙari da zan yi a nan, mu haɗa kanmu, mu kama musu. A baka wurin aiki, ka ƙirƙe aikinka, kar ka wasu abubuwa kwanance-kwanance ba gyara ƙasa, yana ɓata tafiya. Rababuwan kai, ta'addanci, rashawa, munafunci, rashin shari'a da rashin adalci a tafiya duka suna ɓata tafiya nan. Ibrahim Traore yake kira mu ƙasashen AES duka da cewa arziki gare mu, kuma su sun rantse, ya ce arzikinmu nan sai ya yi ma ƙasashenmu na Afirka amfani, sai ya yi ma ƙasashenmu na Afirka aiki. Sai mu dawo zancen Hymne Confédéral. Muhimmancin a hito da hymne, a hito da kirari, ba wai na ƙasa ba, na ma ƙungiya, ba kawai waƙa ba ne. Mu duka mun san da in ana yin hymne national kin ƙasashenmu, a cikin zuciyanka kana jin wani bori yana buga ma kaman ka tashi ko me ake, in bindiga aka baka aka ce ka je yaƙi, ka ruga da gudu. Mun ga mahimmancin hamma wurin wasanni ko kuma wurin harkan politik, idan aka buga hymne national ko aka buga kirari na ƙasa, yanda mutane suke jinjina, yanda yake da amfani. Ba wai kawai waƙa ba ce ko kuma instrument an sa'a, abu ne wanda yake gaya maka amfaninka da tarihinka da me ya kamata ka yi. In kun saurara da kyau, kun karanta takarda, wannan Hymne Confédéral na AES da ya hito, hymne ne, kirari ne da an yi shi don ya gaya mana mu su wane ne AES, me muke da, me ya kamata mu yi. Kenan dai yaƙin da ya kamata mu tashi, gwagwarmayar da mai tashi mu yi tamu ta AES. Hymne confédéral kenan ya kamata mu duka mu fahimce shi, mu karance shi, kuma amfanin shi shine na cewa yanzu kam AES sai Allah. Aka kawo ƙungiyar AES, aka ce za a yi tafiya, mutane suke cewa ai AES ƙasashen talakawa ce, ƙasashe ne da ba mu da ruwa, wane ne da wane ne, ba inda za mu tai. Muka hiddo logo, duk da haka aka zo ana yi mana maganganu, ana zagin mu. Da muka haɗa sojawa na AES, aka san cewa fa tafiyan nan da gaske ne. AES yau ta hiddo kirarin kanta, Hymne Confédéral. Bankin AES zai fara nan ba da jimawa ba. Fatan mu kawai mu ga kuɗin AES sun hito kuma masu valeur da a ta yi tafiya. Mun gani ministrorin kasuwanci sun zamna, ministrorin shari'a su ma sun zamna, ministrori da harkan transport da sauransu duka sun zamna, douane, directeur directeur na douane sun zamna. To muna fatan lokacin da za a zamna a yi babban taro na AES nan, gaskiya akwai babban magana. Taron nan kuma za a yi shi wannan watan na Juin ko kuma wata mai zuwa. Insha Allah za mu ji alheri.
Mu ci gaba da riƙewa ƙasashenmu na AES, don Allah ya kama mana, don Allah ya sa mu dace.
Soldats Santos, déterminés, résilients et unis, pour que l'AES demeure un espace, un peuple, un destin. Peuple de l'AES.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardic, ranar Talata 14 ga wata na 12 Zulhijja, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 6 miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo bidiyo ne na mutanenmu 'yan Nijar mazamna ƙasar Saudiyya. Wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, mutanenmu na Nijar sun nuna muna matuƙar goyon baya da jin daɗi da gwagwarmaya wadda 'yan gwagwarmaya suke yi domin wayar da kanun al'umma na su fahimci alkhairin da wannan gwamnati mai albarka ta taho da shi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Tun sabkanmu garin Madina, mutanenmu 'yan Nijar da suka ji labarin an ce akwai ni a cikin tawaga, wallahi ake zururruga zakkuwa ga yadda mu da yi muna alkhairi, abinci, abin sha, ana fahimta, da nuna mana goyon baya da jin daɗi na ganin jagorancin da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani yake yi, da kuma isar da gaisuwa da murna da godiya da jinjina ta ban girma ga mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani. Bayan mun taso daga ainihin wato Madina, muka zo nan garin Makka. Sai mutanen da ke zaune 'yan Nijar a garin Makka suka ce ina na Madina ma sun ka iya tarban baƙi. Wallahi su ku mutane daga wuri daban-daban suke ɗauko, mutum shi ɗauko takasis, shi tambayi wane wuri na masaukinmu, su zaka su iske ni. Allah bai son ƙarya, akwai mutanen da mun haɗu da su, an gaida, an tattamna, an nuna jin daɗi game da irin turbar da aka ga Nijar ta hau. Akwai mutane waɗanda na je, akwai wurare da yawa wanda zan fitar da kuɗi in sayi abu, in yi ciniki. Wallahi sai mutum ya hidda kuɗi ɗan Nijar ya biya wannan abin. Alkhairi ne, dole ka faɗe shi. Dan su jiya. Dan su jiya. Mutum ya fidda kuɗi tsaba miraran, riyal na gugar riyal sama ga kaza. Ya ce, "Malam, bari abinka kawai ana biya." Wannan ya nuna jin daɗin da suke yi mutanenmu na Nijar mazamna garin Makka da Madina game da wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ba abin da za mu yi muku illa godiya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Kun nuna mana ɗiyauci, kun nuna mana ku 'yan Nijar na, kun nuna mana ku masu kishin Nijar na, kun nuna mana ku masu kishi wannan jagoranci ne mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Abin da za mu kira a kan ku shi na irin kiran da muke yi ga kowace al'umma tamu ta cikin gida Nijar da ta waje, cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar tana buƙatar addu'a. A dage. Duk lokacin da kuka zo harami, kuka yi sallah, kuka yi ɗawafi, ku rinƙa yin addu'a da fata alkhairi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Akwai maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar.
Masoya aljifansu waɗanda suka rasa abin da suka nema suna nan suna ma Nijar zagon ƙasa. Da haka ku zame damci, ku ci gaba da yin addu'o'i duk lokacin da kuka zo harami, kuka yi sallah, kuka yi ɗawafi, kuka sha ruwan Zamzam, ku yi addu'a. Ana yi bayyana, ana yi a ɓoye. Allah ya tsare mu na ƙasarmu ta Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Munafukan ƙasar Nijar masu yi mata zagon ƙasa na cikin gida da na waje, na cikin mulki da waɗanda babu su cikin mulki, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya ɗaiɗaitar da su. Yanda suke ƙoƙarin ganin ƙasƙantuwar ƙasar Nijar, Allah ya ƙasƙantar da su. Yanda suke ƙoƙarin su ga Nijar ta kume ta, Allah ya kumyatar da su a bainar jama'a. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'Armée, akwai cikakkun masoyanka a wannan birni mai albarka na Makka da Madina, wa'yanda sun nuna mana matuƙar jin daɗi da ƙaunar mulkin da kake yi a ƙasar Nijar. Wannan saƙo ne wanda ya cancanta mu kaisa, kuma insha Allahu zai zo a kunnuwanku. Saboda akwai ɗimbin masoya waɗanda suke nan suna maku fata alkhairi CNSP da yi muku addu'a game da wannan jagoranci ga irin turbar da suka ga kun hau da ƙasar Nijar ta ci gaba, ta tsamo wa ƙasar Nijar daga ƙangin talauci da ƙangi na rashin tsaro da ƙangi na bauta da azabtar da bayan Allah. Saboda haka suna muku fata alkhairi. Allah ya tsare muna ku, Allah ya kiyaye muna ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya kare muna ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Maƙiya Allah waɗanda suke ƙoƙari yaƙin ƙasar Nijar na bayyana da na ɓoye, Allah ya tona musu asiri. Duk inda suka ɓullo, Allah ya haɗa su da jami'an tsaronmu, kuma Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara a kansu. Allah ka ba da nasara akan jami'an tsaronmu. Allah ka sa jami'an tsaronmu su ci gaba da fatattakar su tunda ba musulmin ƙware ne ba. Allah ka taimaki waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya daga cikin jami'an tsaronmu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, baya da suka bari Allah ka sanya albarka, ka zame musu gata a cikin iyalansu. Dukkanin su wanda suka yi shahada a cikin wannan al'amari na tsaron ƙasar Nijar, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ka sa su yi shahada. Allah ka lulluɓe ƙaurukansu da rahama, Allah ka biye musu da rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.